Takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Nura Khalil. Gashi nan ya daga mutane hannu, shacirin da mutane sun yi sauri suna daga masa hannu. Muna masa barka da zuwa da shi da ainihin 'yan tawagarsa, gashi nan suna shigowa. Muna musu barka da zuwa. Mai gida Nura Khalil ya shigo filin taro, muna masa barka da zuwa. Gashi nan da shi da al'ummarsa da jama'arsa. Taro ya ɗau taro, abun ba a cewa komi. Dama namu ba irin nasu ba ne, dama namu ba irin nasu ba ne. Ga mai gida nan ya shigo filin taro, mai gida ya shigo filin taro. Lallai taro ya ɗau harami, lallai taro ya ɗau harami. Domin sada zumunci da kuma nuna goyon baya ga shi ainihin Injiniya Nura Khalil. Dama jam'iyyar NNPP jam'iyya ce ta haɗin kai, jam'iyya ce ta masu ilimi, jam'iyya ce ta injiniyoyi, jam'iyya ce ta
Muna da manyan baki wanda suke wakiltar jagoranmu kuma ɗan takarar shugabanmu na ƙasa baki ɗaya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya samu wakilcin Injiniya Abba Yusuf, wanda aka fi sani da Gida-Gida, da kuma sauran. Wannan zuwa nasu ya nuna muhimmanci da kuma zumunci da ke tsakanin mutanen jihar Kano da mutanen jihar Katsina. Dama mu ɗan juma ne da ɗan jummai. To, gashi kuma an buɗe wani sabon shafi na zaɓe, wanda kuma wannan zaɓe, kamar yadda Honorable Dogo ya faɗa, ya sha bamban da sauran zaɓuɓɓuka. Abun ban sha'awa, duk wanda ka kalli fuskar shi a wannan taron, za ka ga yana cike da farin ciki, babu wani abu wanda ke nuna cewa yana cikin ɓacin rai. Saboda ya zo cikin 'yan uwan shi, kuma ya zo da niyyar cewa wannan karo, in Allah ya duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ceto kanmu daga waɗannan mutanen azzalumai, ba ma kamar na jihar Katsina, wanda na sha faɗa kuma zan ƙara faɗa, ɓarnar da suka yi ma jihar Katsina, wanda yanzu ya jaza jihar Katsina ba ta da sauran
A yaro an biya ma kujerar maka wannan.
Ba ta da gidaje, ba ta da filaye, kai ko naira miliyan 1 jihar Katsina ke so, babu bankin da zai ba ta. Ba a taɓa yin maɓannata ba, wanda na ce ma har gara birai da su. Saboda haka ina kira gare ku, ranar zaɓen nan kowa ya tafi da katin shi. Ba wani rabbabi, ba wani tashin hankali, babu wani tsoro. Ku je ku sa katin ku, wanda katin nan akwai hanyoyi guda biyu wanda zai tantance mai katin. Kun san a da sai a ɗauki kati guda a ba yaro, an haɗa baki da mutanen hukumar zaɓe, sai a yi zaɓe sau 10 da shi. Amma wannan karon idan ka je da wannan kati, sai an tantance. Da farko za a amfani da yatsanka. Idan ka sa babban yatsa, abin nan ɗinka bai fito ba, to babu maganar ballot paper da za a baka. Mataki na biyu, za a gwada huskarka, saboda lokacin da aka baka kati an ɗauki hoton huskarka. Idan shi ma wannan na'ura ba ta nuna fuskarka ba, to baka babu zaɓe a ranar. Saboda haka duk wanda yake tunanin cewa za a yi abin da aka yi a baya, to wannan abin ya kau.
Idan ma akwai wani abin kirki da zaka ce gwamnatin jam'iyyar APC ta yi, ina ganin wannan doka ta zaɓe da aka kafa za ta yi maganin abubuwa da yawa. Na biyu kuma, mata iyayenmu, ana bin ku, ana yaudarar ku, ana karɓar katuttukan ku na zaɓe a kan cewa za a ba ku 10,000 ko 20,000, amma a ƙarshe 500 ake ba ku. Muna so ku sani kuna da rawar da za ku taka. Kun san cewa yanzu jihar Katsina babu jihar da ta fi haɗari a Najeriya irin jihar Katsina. Yanzu magoya bayan mu da suka zo daga Funtuwa da Kankara da Sabuwa da Faskari, dole sai mun bi su da addu'a Allah mai da su gidajensu lafiya. To ina so mutane ku mata ku gane cewa kuna da rawar da za ku taka. Wace rawa za ku taka? Idan kuka je kuka yi zaɓen nan ku kuma zaɓi jam'iyyar NNPP, duk waɗannan abubuwa na matsalolin tsaro wanda ake kama mazajenku da 'ya'yanku za ta kau. Bi iznillahi ta'ala, idan Allah ya kawo mana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na tsohon gwamna, a matsayinsa na ministan tsaro, duk wannan iskancin da ake yi na wannan matsalolin tsaro za su kau in Allah ya yarda. To, kamar yadda na ce, Katsina dai gwamnatin jihar Katsina ta tsiya ta jihar Katsina. Saboda haka wanda duk zai zo ya nemi kujerar gwamna, dole sai an samu wanda zai iya kawo ma jihar Katsina hanyoyi na samar da kuɗin shiga domin a yi ma mutane aiki da ya kamata wanda zai inganta rayuwarsu. To ina so in yi ma mutanen ƙaramin Mashi albishir. Abin da ya sa, ko kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na ce daga Mashi zan ware kamfen ɗina, saboda Mashi kuna da wani sirri wanda mutane ma ba su sani ba. Masana sun nuna cewa a faɗin Najeriya, da garin Mashi da Daurawa a jihar Jigawa da Kankiya, nan aka fi samun hasken rana tatacce wanda za a iya amfani da shi a samar da wutar lantarki. Muna da ƙuduri, muna da niyya, cikin wata 15 za mu tabbatar cewa mun samar da wutar lantarki na hasken rana a garin Mashi wanda zai kama wajen megawatt 1000. Wannan megawatt 1000, in Allah ya yarda, zai riƙa samar ma jihar Katsina biliyan 100 a kowace shekara. Muna so cikin shekara 4 zuwa 5, in Allah ya yarda, za mu tabbatar cewa mun kai shi zuwa 4,000 ko zuwa 5,000. Wannan shi zai sa mu zama kafaɗa da kafaɗa da jihohi irin na Kano da Lagos wajen samun kuɗaɗen shiga. Za mu yi kuma bankwana da jiran dauni da ake yi mana daga Abuja ana kawowa. In dai ya zo, sai dai mu sanya shi a asusu domin ilmantar da yaranmu matasa. Na biyu, saboda ɗimbin yara waɗanda tun da gwamnatin nan ta hau, kowace shekara a kuma kowace ƙaramar hukuma ana samun yara kamar 300 wanda ba su samun damar su zauna jarabawa ta NECO da ta WAEC. Wannan ya nuna ana samun aƙalla ɗalibi 10,000 zuwa 15,000 a kowace shekara. Idan aka ɗauki tsawon shekara 7 nan da suka yi, muna da yaro wanda ya yi 100,000 wanda ba su yi wannan jarabawa ba. Ga shi ka gama karatu amma babu takardar shaida. Saboda haka a yanzu haka mu a jam'iyyar NNPP mun buɗe wani portal inda muna kira ga dukkan samari da matasa na jihar Katsina da su shiga wannan portal ɗin, su sa sunayensu da inda suka fito da makarantar da suka yi, domin mataki na farko da za mu tabbatar cewa duk mun kawo su an sa sun yi wannan jarabawa. Na biyu, akwai portal da muka buɗe. Mun san cewa tun daga 1999 da aka dawo da wannan siyasa, akwai waɗanda sun yi NCE, sun yi diploma, sun yi digiri, har yanzu ba su da ayyukan yi. Kuma akwai portal da muka buɗe wanda sa kowa ya rubuta sunan shi da abin da ya samu. Shi ma za mu yi amfani da wannan listing domin sama ma mutane abin da za a yi. Mun san cewa gwamnati ba ta da aikin da za ta ba kowa, shi ya sanya muka yi tunani za mu buɗe banki na jihar Katsina Microfinance. Wannan kuma banki zai zama mallakar al'ummar jihar Katsina ne.
Kuma talakawa, ba wai masu hannu da shuni kaɗai ba. Muna da niyya za mu sai da hannun jari miliyan 1, wanda kowane hannun jari ya kama 36,500. Amma mun san cewa mafi akasarin al'umma ba za su iya ba da wannan kuɗin ba. Saboda haka za mu mai da abin kamar zubin adashe. Kowa mutum miliyan ɗin nan za mu riƙa sanya ₦100 a kowace rana zubi. Hadda ni. Idan muka yi zubi na ₦100 mu miliyan 1, za mu tara naira miliyan 100 a kowace rana. A cikin kwana 10 za mu tara biliyan 1. A cikin kwana 30 za mu tara biliyan 3. A cikin shekara za mu tara biliyan 36. Wannan tsari muna sa ran
Zaɓen gwamna in ya zo, Haji Nura Khalil zan zaba.
Muna sa ran wannan banki, in Allah ya yarda, cikin shekara 4 zai tara biliyan 144 zuwa biliyan 150. Waɗannan kuɗaɗe su za mu yi amfani da su domin koya ma mutane sana'o'i da kuma taimakon ƙananan masana'antu da matsakaita hama da manyan. Wannan shi zai ba 'yan kasuwanmu dama a jihar Katsina, kamar misali masu zuwa sayan siminti. Maimakon ka je kai deposit na kuɗinka ga baki ɗaya, za mu yi amfani da wannan banki mu ba da bank guarantee wanda kashi 1% na kuɗin za a bayar a saba waɗannan kayan kuma a juya su cikin wata 3 idan mun samu credit facility. So wannan shi za mu yi amfani da shi domin sama ma ɗimbin mutanen da ba su da abin yi da kuma sama ma mata sana'o'i da za su yi. Kuma akwai wani koyi da muke so mu yi wanda mai girma ɗan takarar shugaban ƙasarmu lokacin da yake gwamna a jihar Kano, kowa ya sani kowane wata ana ba mutane 1,000 tallafi na sana'a. Mu a jihar Katsina, in Allah ya yarda, kowace ƙaramar hukuma kuma a kowane wata za mu ba samari 1,000 tallafi, za mu ba mata 1,000 tallafi.